Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wani lauya mai zaman kansa a nan Kano ya ce dokar nan da ta hana lefe a nan Kano ta saɓa da kundin tsarin mulkin ƙasa, kuma ya ce ba sabuwar doka ba ce, ta yi expire. Hukumar Hisba ta ce za ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen raba auren 'yan gida ɗayan nan da wani mutum ɗan Nijar ya aura da ke da'awar cewa shi ne Mahadi mai dogon zamani. A gefe guda kuwa, ulama'u magada annaba sun ce wannan aure babu shi a addinin Musulunci, kuma auren bai wuce ɗorin ɗosano ba, gayan bayan ludayi. Shin mai sauraro ka san wani ɗaki da ya fi kowane ɗaki haɗari da shiru a duniya? Wani ɗaki ne wanda har sautin bugun zuciyarka kake ji. Idan kuka biyo mu, za ku ji waɗannan labarai har ma da wasu, duka ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu faro shirin ne da matakin da hukumar Hisba za ta ɗauka kan batun auren nan da wani mutum ɗan asalin jamhuriyar Nijar wanda ya auri 'yan gida ɗaya shaƙiƙai, uwa ɗaya uba ɗaya, da har ma ya da'awar cewa shi ne Mahadi mai dogon zamani. Malam Anas Madaba shine babban mataimakin kwamandan Hisba sashen bayar da shawarwari, ya ce tuni kwamanda Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ba su umarnin bibiyar wannan katobara tare da gabatar masa da sakamakon binciken. Sai dai Malam Anas ya ce yayin tattaunawarsa da mahaifin waɗannan mata, ya ce ya bayar da 'ya'yan nasa ne ga wancan mutumi wanda ya yi ikirarin cewa shi Mahadi ne, a gurin Kiristoci kuwa shine Isa Almasihu. Shi ne ma dalilin da ya sa ya bayar da yaran nasa su bi auren mutum ɗaya. Kuma kamar yadda matan suka ambata a shirinmu da ya gabata, sun ce shekararsu 6 da wancan mutumi ba su taɓa sallah ba balle wanka, balle kuma sauran ibadu na littafin Ahalari. Sai dai a ba su wasu zikirai waɗanda ma ba su san me suke faɗa ba. Baya ga haka, matan wancan mutumi Mahadi 100 daga cikinsu har da uwa da ‘yarta. Ga dai Malam Anas Madabo kan mataki na gaba da hukumar Hisbar ta ce za ta ɗauka kan Mahadi ɗan Nijar.
Mun fara tattaunawa da shi. Idan mai shiryuwa ne, za a sa malamai su zauna da shi a ja hankalinsa. Sannan kuma suwaye da suke da irin wannan aƙidar a tare da shi a nan cikin jihar Kano. To sannan kuma ba za a ba shi wa'annan yaran ba, za a bar su a ɓangaren dangin uwar da suka je suka nemo, suka yi wannan jihadi suka nemo su, har sai abin da mai girma babban kwamanda ya tattauna kuma aka ba mu umarni za a yi nan gaba insha Allahu za a ji makomar shi wannan kes insha Allah.
Kwada filin Inda Ranka ya tuntuɓi Malam Nura Jajaye, ya yi ƙarin haske kan matsayin wannan aure a addinin Musulunci.
Malamai sai suke cewa duk mutumin da ya auri mata guda huɗu a addinin Musulunci, to haramun ne ya ƙaro wasu, ko da waɗanda zai aura na bayan ya cika duk rukunan ɗaurin aure da siga da waliyai da sadaki da shaidu. Idan ya aure su sai ya bayyana cewa yana da wasu matan guda huɗu, to waɗannan auren su gabaki ɗaya zan fasku, ma'ana auren su ya ɓaci. Ko da matan nan su biyu ne kaɗai matansa, sai ya bayyana cewa ƴan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, to haramun ne ya haɗa su.
To Allah ya kyauta. A makon da ya gabata ne muka ɗauko wani batu na dokar da ta hana lefe, har ma da wasu tsarabe-tsaraben aure, lamarin da ya yamutsa hazo a faɗin ƙasar nan. Har ma wasu na ganin kamar yanzu ne aka yi waccan doka, yayin da wasu ke ganin dokar ta fito ne daga hukumar Hisba, wasu kuma ke ganin gwamnatin Kano mai ci a yanzu ce ta kafa waccan doka. To sai dai kamar yadda barista Abba Hikima Fagge, wanda shi ne ya ɗauko dokar tare da karkaɗe ta, har ma filin Inda Ranka ya tattauna da shi kan dokar a makon da ya gabata. Ya ce tsohuwar doka ce tun a shekarar 1998 lokacin gwamnatin Idris Garba, ba wai doka ce ta kwanan nan ba, har ma ya zayyano wasu daga cikin abin da dokar ta tanada. To kan haka ne wani lauya mai zaman kansa a nan Kano, barista Dalhatu Shehu Usman, shi ma ya shigo filin Inda Ranka domin warware zare da abawa kan waccan doka, inda ya ce babu dokar a kundin tsarin mulkin ƙasa, kuma doka ce da ɗaɗɗiya wadda ba za a yi amfani da ita a wannan zamani ba. Ga dai barista.
Wannan doka babu shakka ta hana lefe, ba kuma lefe kaɗai ta hana ba.
Idan ka aikata wannan abubuwan da aka hana, laifi ne. Amma kotun da za ta hukunta wannan laifin kotu ce mai suna ita ma Matrimonial Arbitration Court. Kotun ba kotun alkali ba ce. Ita wannan kotun da na gama magana a kanta yanzu, to ba a ma yi ta ba, bare kuma ta hukunta wanda ya yi wannan laifin. To saboda haka akwai kurakurai da yawa a yanzu a ce za a ɗabbaka wannan doka. Wannan doka ta saɓa wa tsari na constitution.
To a gaida barista. A nan kuwa wasu ɗalibai ne waɗanda gwamnatin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta ɗauki nauyin karatunsu a Cyprus da India suka shigo filin Inda Ranka cikin halin damuwa, inda suke roƙon Gwamna Abba Kabir Yusuf ya taimaka musu kamar yadda gwamnatin Kwankwaso ta kai su, shi kuma ya agaza a biya jami'o'in kuɗinsu domin a ba su shaidar kammala karatunsu. Sun ce sun shafa shekara da shekaru suna zaman gida ba su san makomarsu ba, kuma wasunsu ma fannin likitanci suka karanta da nursing, wanda da a ce akwai takardunsu za su taimaka wa al'ummar jihar Kano. Ga dai waɗannan ɗalibai.
Mu ne wanda gwamnatin Kano ta tura mu scholarship tun shekara wurin 10 baya. Muka je karatu a India, muka je Cyprus daga baya. To yanzu mun gama karatun mu wurin shekara 3 zuwa 5 baya, kuma har yanzu dai ba mu sami takaddun karatun mu ba.
Muka je da farko India, sannan muka ƙara koma India, daga baya muka koma Cyprus. Ga mu muna zaune a gida, kuma yawancin mu mata ne da mun yi karatun likitoci.
Ina roƙon gwamna da dan Allah dan Annabi ya taimaka ya karɓo mana certificate ɗinmu.
Sai dai ko da muka tuntuɓi kwamishinan ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar Kano, Dr. Yusuf Kofar Mata, haka mu bai cimma ruwa ba, amma za ku ji mu a shirye-shiryenmu na gaba. To wannan kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Yanzu kuwa shirin zai ɗora da hukumar Hisba, inda a ƙoƙarin hukumar na kauda baɗala da kawar da dukkanin ayyukan alfasha daga jihar Kano. A yau ma hukumar ta ziyarci UAA Entertainment da ke sabon titin Panshekara da tsohuwar tashar gidan zu da Ja'en Layin Alpen da Samegu titin zuwa Madobi har ma da Zoo Road. Kuma jami'an sun samu nasarar kama mutane 18, maza 14, mata ma 14. Kuma har ma wasu daga cikinsu suka bayyana a filin Inda Ranka nadamarsu kan rashin zaman gida da suke yi a matsayinsu na 'ya'ya mata. Kuma kamar yadda bayanai suka nuna cewa wasu daga cikinsu ba 'yan asalin jihar Kano ba ne, zuwau ne, kuma ba wannan ne karansu na farko da aka kama su ba, kamar yadda suka bayyana mana. Sun ce a wancan karan da hukumar ta kama su, mai gidan galar da suke wa aiki ne ya yi belinsu daga kotun da Hisbar ta kai su. Waƙa dai an ce a bakin mai ita tafi daɗi.
Sunana Fatima Adamu, ni 'yar Yobe ce.
Wannan kamu ne karo na nawa?
Na biyu, na yi saboda ni yanzu haka ma bana wasa gaskiya.
Ni 'yar Kano ce, ina zaune a Na'ibawa.
Wani unguwa?
To dalilin da ya fitar da ni yau har ga Allah akan gobe zan yi tafiya.
To da aka kama ki kamar an kai ku kotu, waye fitar da ke?
Shi mai gidan wasan ne.
Me?
Nadama kan na yi nadama don tun wancan karan ma tun da ni gaskiya ko police station ban taɓa zuwa ba.
To sai dai bayan gama binciken ne gwamnatin jiha ta gurfanar da 10 daga cikinsu gaban kotun shari'ar musulunci ta Sharaɗa da ke Hisba ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa, inda aka gurfanar da Aminu Bala da kuma wasu mutane 9 bisa tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da damun jama'a da kuma yawon banza, wanda ya saɓa da sashe na 120 da sashe na 351 da kuma sashe na 359 na kundin shari'a ta shekarar 2000. Kuma bayan karanto musu laifin ne mutane 9 suka amsa laifinsu, amma shi na biyu daga cikinsu ya amsa laifi na farko ya kuma musanta tuhuma guda biyu. Mai gabatar da ƙara ya roƙi kotun da ta yi musu hukunci nan take, kuma kotun ta amsa roƙonsa, amma lauyoyinsu sun roƙi beli, kotun kuma ta amince, ta saka su a hannun beli da sharaɗin kowane mutum zai gabatar da wanda zai tsaya masa, amma mutum mai aure kuma wanda ya mallaki gidan kansa, kuma za su ajiye naira 10,000 10,000 ga duk wanda ya gudu. A ƙarshe kotun ta sanya ranar 3 ga watan gobe domin yi musu hukunci. Dangane da haka ne mataimakin shugaban hukumar Hisba, Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar, ya yi kira ga iyaye kan su kula da 'ya'yansu, domin kuwa kiwo ne da Allah ya ba su, kuma zai tambaye su ranar sakamako.
Fi sabilillahi, iyaye su dinga kula da 'ya'yansu, 'ya'ya masu kula da kansu. Musan wani abu guda ɗaya na cewa duk yarinyar take so future ta yi kyau nan gaba ta yi aure, da Allah wajajen nan to zuwa wajen.
Wannan zuwa wajen ba farilla ba ne, ba wajibi ba ne. Tunda abin da na fushin Ubangiji ma kake tsokanowa, me yasa sai ka je? Da Allah mutane su kama kansu.
Allah ya kyauta. Can kuwa daga kotun jiha mai zamanta a Miller Road, kotun ce ta sanya ranar yanke hukuncin shari'ar ɗan canan nan da ake zargi da kashe budurwarsa Ummita. Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban rahoton har ma da wasu labaran daga kotu.
Bayan kammala sauraron kowane ɓangare, babbar kotun jiha da ke nan Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji ta sanya ranar 12 ga watan uku na wannan shekarar domin yanke hukunci. Inda lauyan kowane ɓangare wato Ibrahim Arif Garba wanda yake gabatar da ƙara da kuma Barista Ɗan Azum Muhammad wanda yake kare ɗan Cana wato Mr. Frank Jank wanda aka fi sani da Faisal. Bangaren masu gabatar da ƙara sun gabatar da shaidu guda shida, inda wanda ake tuhuma suka gabatar da shaidu guda biyu, ciki kuwa har da shi kansa Mr. Frank. Tun da fari dai ana zarginsa da kashe budurwarsa wato Ummul Kulsum Sani Buhari wadda aka fi sani da suna Umita bayan samun wata rashin jituwa da ke tsakaninsu. A wani labarin kuma daga babbar kotun jiha da ke zamanta a Bompai ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Suleiman, kotun ta ci gaba da sauran shari'a nan da ake zargin wasu matasa wato Nafi Garba Yaroro da kuma Abdulmalik Garba Zangon Dakata wanda ake tuhumar su da haɗin baki domin aikata laifi da kuma kisan kai, zargin da suke musantawa. Ko mai gabatar da ƙara Barista Lami da Abba Soron Ɗinki sun gabatar da shaidunsu, inda ake jiran ɓangaren wanda ake ƙara su gabatar da shaidun kariya. Kotu kuma ta sanya ranar 6 ga watan uku na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Ana da zargin su da bar masu rawaje Garba wuƙa, kuma hakan ya sanadiyar rasuwarsa akan rikicin wata waya tun a shekara ta 2019.
To a gaida Baka Noma. To a nan ma mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero na gayyatar dukkanin jama'a zuwa taron tunawa da marigayi Sarkin Kano Abdullahi Bayero ɗan Abbas mai shekara 70 da wafati. Za a fara taron ne da ziyarce-ziyarce ranar Alhamis 14 ga watan Rajab shekarar 1445 daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana, sai ranar Juma'a 15 ga watan Rajab na shekarar nan inda za a gudanar da addu'o'i a babban masallacin gidan sarki daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Ranar Asabar 16 ga watan Rajab na shekarar nan za a gudanar da taron muƙabala a kan rayuwa da gudunmawar Sarkin Kano Abdullahi Bayero a Jami'ar Bayero da ke nan Kano da ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Ranar Lahadi kuwa 17 ga watan Rajab za a gudanar da muƙabala a kan rayuwar zamanin Sarkin Kano Abdullahi Bayero ɗan Abbas a ƙofar kudu da misalin ƙarfe 10 na safe. Allah ya ba da ikon zuwa, amin. Yanzu kuma za mu je fanninmu na neman taimako inda muka karɓi takardar wata baiwar Allah, Hajju Abdullahi Kademi, wadda asibitin Maka suke buƙatar naira 101,000 domin a yi mata aiki, kuma suka ce ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma takardar wani ƙanƙanin yaro wanda za a yi wa aikin kunne a asibitin Murtala da asibitin ke buƙatar naira 58,000 domin a yi ceto idon wannan yaro, kuma dukansu suka ce ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma takardar wani bawan Allah da za a yi wa aiki a asibitin ƙashi na Dala da mahukunta asibitin suke buƙatar naira 990,000, kuma shi ma ya ce ba shi da halin waɗannan kuɗaɗe. To da fatan jama'a za a haɗu a taimaka baki ɗaya. To da fatan jama'a za a haɗu a taimaka. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya a madadin jagora Nasiru Salisu Zango sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah, sai Zinira Garba Baban Ladi da Zainab Bakori. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina su ne suke ɗawainiyar sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.